Gwamnatin Najeriya da ta ƙasar Brazil ta rattaba hannu akan wasu yarjejeniyoyi guda biyar da za su ƙara inganta alaƙar da ke tsakaninsu. Gwamnatin jihar Katsina ta siyo wasu tankokin yaƙi da kuma miƙa su ga hukumomin tsaro domin ƙara yaƙi da 'yan ta'adda da suka addabi jihar. Gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya ya rattaba hannu akan wata doka da za ta samar da gundumomi na cigaban ƙananan hukumomi a ƙananan hukumomi 13 da ke jihar. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin labaran NTA Hausa. Sunana Hassan Rabiu Bello, ga kuma cikakkun labaran. Najeriya da ƙasar Brazil sun fara ɗaukan wasu ƙwararan matakai da za su ƙara inganta alaƙar da ke tsakaninsu, biyo bayan rattaba hannu akan wasu yarjejeniyoyi guda biyar da za su ƙara inganta alaƙar da ke tsakanin Najeriya da ƙasar ta Brazil. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da takwaransa na ƙasar Brazil Luiz Inacio Lula da Silva sun bayyana gamsuwarsu kan yadda alaƙar ƙasashen guda biyu take tafiya, kuma sun ƙara ɗaukar ƙwararan matakai da za su taimaka wajen inganta alaƙar da ke tsakanin ƙasashen guda biyu. Ga fassarar rahoton wakilinmu da ke fadar shugaban ƙasa, Musbahu Dan Wahab.
Gwamnatin ƙasar Brazil ta sanya an gudanar da wani gagarumin faretin soji domin tarban shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Wannan ziyarar aiki na da nufin ganin an samu kyakkyawan dangantaka tsakanin ƙasashen guda biyu. Haɗuwar shugabannin guda biyu na nuna buƙatar samun kyakkyawan alaƙa a tsakanin Najeriya, wacce ita ce jigon ƙasashen Afirka, da kuma ƙasar Brazil da take kudancin Amurka. A yayin wannan ziyara, ƙasashen guda biyu sun sanya hannu a kan wasu yarjejeniyoyi a ɓangaren hulɗar diflomasiyya, siyasa, kimiyya da fasaha, aikin gona da kuma harkokin banki. Ana sa ran wannan yarjejeniya za ta taimaka wajen samar da ci gaba a Najeriya. Shugabannin guda biyu sun bayyana aniyarsu na ɗorewar wannan dangantaka da za ta haifar da ɗa mai ido a tsakanin ƙasashen guda biyu. Ƙarshen rahoton kenan.
A nan ma ministan ma'aikatar tsaro na ƙasa Muhammad Badaru Abubakar ya gana da takwaransa na ƙasar Brazil, wato Mr. Jose Mucio Monteiro Pinto, inda za su suka ƙara tattaunawa akan wasu hanyoyi da za a yi amfani da su wajen ganin ƙara inganta alaƙar da ke tsakanin Najeriya da ƙasar ta Brazil ta fuskar tsaro. Wannan dai na ɗaya daga cikin tattaunawa da aka yi a wata ziyara da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kai ƙasar ta Brazil, wadda take gudana a halin yanzu. Ga ci gaban rahoton.
Taron ya mayar da hankali ne akan ƙarfafa dangantakar tsaro, bunƙasa haɗin gwiwar masana'antar tsaro tare da wasu batutuwa da suka shafi tsaro. Ministan tsaro na Najeriya Muhammad Badaru Abubakar ya jaddada ƙudurin Najeriya na cikakken aiwatar da yarjejeniyar tsaro tsakanin Najeriya da Brazil da aka rattaba hannu a ranar 24 ga watan Yuni shekara ta 2025. Ya bayyana yarjejeniya a matsayin muhimmin mataki na faɗaɗa haɗin gwiwa, zurfafa musayar fasaha da kuma gina abokan hulɗar masana'antu. Ya jaddada cewa aiwatar da ita yadda ya kamata yana da mahimmanci domin ƙasashen biyu su samu cikakken riba daga waɗannan haɗin gwiwar, musamman wajen bunƙasa ƙarfin Najeriya da ƙera kayan tsaro a cikin gida. Haka kuma ya yi nuni da cewa ƙarin haɗin gwiwa a kan sa ido a teku, atisayen haɗin gwiwa da daidaita tsarin aiki zai taimaka wa ƙasashen biyu wajen kare mahimman hanyoyin ruwa da kuma bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen. Ya bayyana cewa ɗorewar haɗin gwiwar a fannin tsaron ruwa, yaƙi da ta'addanci da ƙirƙire-ƙirƙire a masana'antar tsaro suna da alaƙa da shirin sabon fata na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wato Renewed Hope Agenda, wanda ya sanya tsaro da dogaro da kai a matsayin ginshiƙin dabarun ci gaban Najeriya. Ministocin biyu sun amince da kafa tsarin tattaunawar tsaro na musamman don tabbatar da ɗorewa. Ƙarshen rahoton kenan.
Gwamnatin jihar Katsina ta siyo wasu tankokin yaƙi guda takwas tare da miƙa su ga hukumomin tsaro da ke aiki a jihar domin ƙara ba su ƙwarin gwiwa da kuma ƙara inganta harkokin tsaro a jihar.
musamman ma yadda harkokin 'yan ta'adda ke ƙara tsamari a sassa daban-daban na faɗin jihar. Muƙaddashin gwamnan jihar Faruk Lawal Jobe ya tabbatar da cewa gwamnatin jihar Katsina za ta yi iya mai yiwuwa wajen ganin ta ƙara shawo kan matsalolin tsaro da ake fuskanta a jihar, tare da tabbatar da zaman lafiya da kuma ɗorewar tattalin arziki da ma cigaban al'ummar jihar baki ɗaya. Wakilinmu Auwal Halliru ya ba mu rahoton cewa gwamnatin ta nuna damuwarta kan irin harin da aka kai a garin Mantau wanda yake mazaɓar Ƙarfi a ƙaramar hukumar Malumfashi da ke jihar ta Katsina. Ga ci gaban rahoton nasa.
Bayan taron kwamitin tsaro na jihar, mukaddashin gwamnan ya bayyana harin abin bakin ciki da takaici, amma ya jaddada cewa gwamnati za ta ci gaba da ɗaukar kwararan matakai na kare rayuka. Ya yi nuni da irin ƙoƙarin da jihar ke yi a fannin samar da tsaro da horar da ma'aikata da kuma tsare-tsare da suka shafi al'umma, ciki har da shirye-shiryen 'yan sintiri da sauran matakai na inganta tsaro. Wannan yunkurin da ya yi nasarar samun galaba a ƙananan hukumomi huɗu na Jibiya, Batsari, Safana da Ɗan Musa daga cikin takwas na jihar da abin ya fi kamari.
'Yan ta'adda matsorata suka je ƙauyen da suke ta ƙoƙarin kare kansu a kullum, suka daren masa a lokacin da ba su tare da makamin kare kansu, lokacin da suke sallah asubahi. Baya ga haka nan sun tafi da mutane, ƙananan yara da mata. Abun takaici, in kuka ga hotunan su kusan duk mutumin da zai wannan ba mutum ba ne, dabba ne. Ka je ka kashe mutane kuma ka tattara mata da ƙananan yara ka tafi da su.
Mukaddashin gwamnan ya bayyana haɗin gwiwa da jihar ke yi da gwamnatin tarayya, sannan ya buƙaci 'yan ƙasar da su kasance masu ƙwarin gwiwa kan ƙoƙarin gwamnatin jihar. Bayan kammala taron, kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida Nasiru Ma'azu Dan Musa ya yi wa manema labarai bayani inda ya jajantawa waɗanda abin ya shafa, ya kuma yaba da haɗin kan jami'an tsaro.
Kuma muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, baya ga shiri da aka yi na jami'an tsaron sojan jirgin sama da sojan ƙasa da DSS da 'yan sanda, mun samu Allah ya taimake mu an kuɓutar da mutum 76 da aka ɗauka na ƙauyukan guda uku. Allah ya ba su lafiya, ya ba su ƙwarin gwiwa wannan ibtila'i da ya faɗa.
Kwamishinan ya jaddada cewa tsaro wani ƙoƙari ne na al'umma, don haka ya buƙaci jama'a da su bayar da tasu gudunmuwar domin gudanar da wannan aiki, yana mai cewa ƙofa a buɗe take ga duk mai son taimakawa. Awwal Halliru, labarin NTA.
Babban hafsan sojojin Najeriya Laftanar Janar Olufemi Oluyede ya bayar da tabbacin cewa rundunar sojin Najeriya za ta ci gaba da ƙoƙarin tabbatar da tsaro da kaiwa ba wai kawai a jihohi da ke fama da 'yan fashin daji ba, har ma da dukkanin sassan Najeriya baki ɗaya. An bayar da wannan tabbaci ne a wata ganawa da gidan gwamnati daga ɓangaren ziyarar aiki da babban hafsan sojin ya kai a jihar Katsina. Wakilinmu da ke gidan gwamnatin jihar Katsina, Auwal Halliru, na ɗauke da cigaban rahoton.
Gwamnatin jihar Katsina ta yi na'am da goyon baya da sojojin Najeriya ke ba su wajen yaƙi da 'yan fashin daji da garkuwa da mutane, wanda hakan ya kai ga samun nasarar kuɓutar da waɗanda aka yi garkuwa da su baya-bayan nan da kuma kawar da sansanin 'yan fashin daji a jihar. Babban hafsan sojin ya yi ziyarar ne domin mika ta'aziyya ga jihar bisa rasa rayuka da aka yi a baya-bayan nan, wanda ya bayyana a matsayin abin bakin ciki da takaici. Ya kuma nemi a yi ƙoƙarin haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin an magance ƙalubalen don kawo ƙarshen 'yan bindiga da ta da ƙayar baya, tare da neman ƙarin goyon baya daga gwamnatin jihar Katsina da al'ummar jihar a fannin tattara bayanan sirri.
Because the fact is that we're just fighting our own people.
Saboda hakikanin abin da ke faruwa faɗa ne na cikin gida, waɗanda ake yaƙa a cikin al'umma suke. Kenan yana da mahimmanci mu zakulo su don sa kafa wando ɗaya da su kan abin da muka sanya gaba. Tabbas za mu yi iya yin mu don kare ba wai jihar Katsina kaɗai ba, har ma ƙasar baki ɗaya.
To secure Katsina State, not only Katsina State, the entirety of the Nigerian space.
Mukaddashin gwamnan jihar Katsina Faruk Lawal Jobe ya lura da yadda jihar ke ɗaukar matakai don samar da tsare-tsaren tsaro ta hanyar tabbatar da ɗaukar 'yan asalin yankuna don tallafa ma yunkurin samar da zaman lafiya a jihar baki ɗaya. Ya kuma roƙi ƙarin tallafi daga rundunar sojin ƙasar tare da bayyana farin ciki kan tallafin da suke samu daga ɓangaren rundunar sojin Najeriya.
A ɓangaren yankin Funtuwa Senatorial Zone babu da bataliya ta sojoji. Amma akan maganar da muke da shi yanzu an cimma matsaya, za a yi mana bataliyar sojoji a wannan yanki. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da muka tattauna, saboda muna kira ga al'ummar mu Duk ɓata gari daga cikinmu mu ba da rahoton da za mu maganin su. Kada mu bari su zo suna mai da mu baya akan abubuwan da muke.
Rundunar sojin Najeriya ta ba da tabbaci za ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen ganin an kare jihar da ma ƙasar baki ɗaya. Awwal Hallaru, labarin NTA.
Gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi ya ƙara jaddada aniyar gwamnatinsa na samar da ayyukan ci gaba da ƙara bunƙasa rayuwar al'umma da ma ɓangaren ilimi da kuma matasa domin ƙarfafa su domin zama masu dogaro da kansu a koda yaushe. Gwamnan ya bayyana haka ne a lokacin da ya ƙaddamar da wata hanya ta biliyoyin naira wadda aka samar da ita a ƙaramar hukumar Jahun da ke jihar ta Jigawa. Sani Labaran Salisu na ɗauke da ƙarshen rahoton.
Gwamna Umar Namadi ya ƙaddamar da ginawa da kuma gyara hanyar Kwanar Idanduna zuwa Kaɗawawa zuwa Gangawa zuwa Nahuce, sannan ta ƙare a Kwanar Olayinka masu nisan kilomita 34.7, duka hanyoyin a ƙaramar hukumar Jahun. Aikin da zai lashe kuɗi sama da Naira biliyan 13 suna ɗaya daga cikin hanyoyi 48 da aka ba da aikinsu kwanan nan a faɗin jihar Jigawa a kan kuɗi Naira biliyan 304, wanda ya kasance daga cikin kasafin kuɗin jihar na 2025 na Naira biliyan 689.3. Haka zalika, shugaban ƙaramar hukumar Jahun, Jamilu Muhammad, ya yi amfani da wannan dama wajen ƙaddamar da shirin tallafawa matasa da kayan sana'o'i don inganta tattalin arzikin yankin. A ɓangaren ba da ingantaccen ilimi, gwamnan ya kashe fiye da Naira biliyan 2 wajen ɗaga likkafar College of Health Sciences da ke Jahun, inda aka samar da yanayi mai kyau ga koyo da koyarwa. Sannan kuma a shirin gwamnati da jama'a na mako-mako da ya wakana a garin Jahun, gwamnan ya karɓi kundin buƙatun al'ummar yankin daga hannun dattawan ƙaramar hukumar, inda suka yaba wa gwamnatin tasa wajen ayyukan ci gaba da take gudanarwa a jihar.
Jama'ar ƙaramar hukumar Jahun, a matsayinmu na gwamnati, a matsayinmu na wakilanku a jiha da tarayya, muna ƙara ba ku tabbaci cewar za mu yi ci gaba da yin ayyuka na alkhairi wanda za su inganta rayuwar al'ummar ƙaramar hukumar Jahun da jihar Jigawa baki ɗaya. Haka zalika, Jahun an ba mu kundi na bukatun ƙaramar hukumar Jahun. Muna so mu tabbatar muku da cewa wannan kundi da muka karɓa za mu duba shi, dukkan abin da yake cikin kasafin kuɗinmu na wannan shekara za mu ga yadda za a aiwatar da shi. Wanda baya ciki, in Allah ya yarda, za mu sa shi a kasafin kuɗi na gaba domin mu aiwatar da shi.
Gwamna Namadi, wanda ya karɓi kyaututtuka da dama daga ɓangarori daban-daban, ya tabbatar wa al'umma cewa gwamnatin tasa da ta tarayya a ƙarƙashin Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba za ta huta ba har sai ta tabbatar da sun yi ayyukan ci gaba ga al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Gwamnan Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ya rattaba hannu akan wata doka da za ta samar da wasu gundumomi na ci gaban ƙananan hukumomi a ƙananan hukumomi 13 da ke jihar ta Gombe. Wakilinmu Abu Ubaida Ɗanjuma Ladan ya ba mu rahoton cewa wannan ƙuduri dai ya shafe kimanin makonni 2 a majalisar dokoki ta jihar ana tattaunawa a kansa kafin zartar da shi. Ga ci gaban rahoton nasa.
Duk da cewa an yi sauri wajen aiwatar da dokar, Majalisar Dokokin Jihar Gombe ta bi tanade-tanaden doka wurin amincewa da ƙudurin gwamnati na kafa sabbin yankunan ci gaba na ƙananan hukumomi. Bayan sanya hannu kan dokar, Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya bayar da umarnin fara aiwatar da tanade-tanaden dokar nan take.
A yi abin da zai faɗa ya shafi al'umma kan rayuwarsu kuma su samu sauƙi bisa yanayin da ake ciki. Kuma ƙananan hukumomi su suka fi kusa da al'umma wanda ya kamata, domin in sun yi abin da ya kamata tabbas sauƙi zai zo wa mutane. Sa hannu a mataki na executive order, ma'ana daman da gwamna yake da shi ya kawo irin wannan ya amince bisa tsari na doka. Executive order don ya zamanto ya ba da gadon bayan da wannan kwamiti zai aiki. Zan sa hannu.
Gwamnan ya kafa kwamiti na musamman domin tabbatar da daidaituwa tsakanin sabbin yankunan ci gaba da kuma ƙananan hukumomi 11 na jihar Gombe.
Wannan abubuwan kai gwamnati kusa da jama'a ba ƙaramin alheri ba ne, Alhaji.
Ƙarshen rahoton kenan daga Gombe.
To masu kallon mu, kada ku sha'afa, labaran na zuwa muku ne daga gidan talabijin na NTA Hausa. Kafin labaran su gaba, za mu karɓi waɗannan saƙonni, sai ku dakace mu, muna nan dawo.
Albishirinku masu kallon mu, yanzu za ku iya kama NTA Hausa a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat a ma'aunin digiri na 42E KU band vertical polarization a kan mita ta 12,741 a cirke mai alama ta 6,500 a kan tsarin modulation na 8PSK. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. NTA Hausa, a bar alfaharinmu.
Yan uwa, ku bar mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta ɓullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
To jama'a, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran za su ci gaba. Saka kuɗaɗe da hukumomi da kuma ƙungiyoyi na duniya suke yi wajen yaƙi da cutar nan mai karya garkuwar jiki ta HIV AIDS da kuma tarin fuka da ma cutar malaria na ɗaya daga cikin wato wasu hanyoyi da ake bi wajen ganin an rage yaɗuwarsu a cikin al'umma. A kwana 3 da aka gudanar da wani taro a jihar Gombe da zummar ganin an shawo kan waɗannan matsaloli a jihar da ma sauran wasu jihohi da suke fama da irin waɗannan ƙalubale. Ana sa ran cewa taron zai taimaka wajen ganin an yaƙi waɗannan cututtuka a cikin al'umma. Wakiliyarmu Asma'u Abubakar ta ba mu rahoton cewa wannan dai taro da aka gudanar a jihar ta Gombe shine na farko da aka fara gudanarwa a matsayin wata manuniya da za a ɗauka da jihar ta Gombe wajen yaƙi da waɗannan cututtuka. Ga ci gaban rahoton nata.
Jihar Gombe na ɗaya daga cikin jihohi masu amfana da tallafin hukumomin ƙasa da ƙasa da ke yaƙi da ƙwayoyin cutar sida da tarin fuka. Tallafin sun haɗa da rigakafi, gwaji na kyauta da shawarwari, tallafin fasaha da sauran abubuwa masu muhimmanci. A baya-bayan nan hukumomi da ke ba da tallafi sun nuna cewa za su janye ko rage irin tallafin da suke badawa wajen yaƙar cutar ta sida da kuma tarin fuka. Don haka masu ruwa da tsaki da ke jihohin Arewa maso gabas suka shirya wannan taro a Gombe don neman mafita.
Beginning to see.
Ta ce, "Muna ƙoƙarin mu ga mun samu mafita domin aiki tare."
Shi kuma wannan cewa ya yi, idan muka koma ofisoshinmu za mu ga ta yadda za mu shigo cikin lamarin.
Gwamnatin jihar Gombe a shirye take don ganin nasarori da aka samu na yaƙar cutar ta sida da kuma tarin fuka sun tabbata, ko da an janye tallafin da ake ba su.
Kwamishinan ya ce gwamnatin jihar Gombe ta samu nasara a ɓangarorin kiwon lafiya na kafa kwamitin samar da tawaga mai ƙarfi na yaƙi da cututtukar.
Wannan taro na Gombe na matsayin wani fage na neman mafita idan tallafin da ake badawa an janye shi. Jihohi da abin ya shafa za su fito da hanyoyi na ci gaba da yaƙi da cutar a ƙasa baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan, Asma'u Abubakar, labaran NTA.
An kammala gudanar da wasannin wato ƙwallon ƙafa da ake gudanarwa na Galadiman Dutse Cup a jihar Jigawa, inda aka gabatar da waɗanda suka samu nasara a wannan wasa, kuma wannan wasa ya haɗa kan mutane da dama, ciki kuwa da waɗanda suka fito daga ƙananan hukumomin Dutse da Kiyawa a jihar ta Jigawa, domin ganin an ƙara ƙarfafa alaƙa da kuma haɗin kan al'ummar faɗin jihar baki ɗaya. Wakilinmu Ali Adamu na ɗauke da ƙaratar rahoton.
Jimillar ƙungiyoyi 20 ne suka shiga gasar, inda National Glory da Eleven United suka fito a matsayin ƙungiyoyi da suka kai ƙarshe. A wasan ƙarshen, National Glory ce ta zama kan gaba ta hanyar zira ƙwallaye biyu a raga a farkon rabin lokaci, sai dai Eleven United ta mayar da martani da ci guda domin rage tazarar. Da aka dawo zagaye na biyu, National Glory ta ƙara nuna ƙarfinta da ƙarin ƙwallaye guda biyu, yayin da kuma ita Eleven United ta sake cin ƙwallo guda, abin da ya sa wasan ya tashi da ci 4-2, nasara ga National Glory. A ƙarshen wasan, zakarun gasar sun karɓi kofi tare da lambar yabo da kuɗi Naira 250,000, yayin da kuma ita Eleven United a matsayin ta biyu suka tafi da kofi da kuɗi Naira 150,000. Masu shirya gasar sun yaba da ɗa'a da ƙungiyoyin suka nuna, inda suka bayyana cewa wannan shiri na nufin ƙarfafa zumunci tsakanin matasa da kuma haɓaka zaman lafiya da haɗin kai a cikin jihar.
Gode ƙwarai da gaske, kuma muna roƙo gare ku matasa a ci gaba da haɗa kai, a haɗa kai sosai, don Bahaushe ya ce idan aka haɗa kai ya fi a komai, kuma mu zama tsintsiya maɗauri ɗaya.
Masu sharhi na wasanni da kuma masoya ƙwallon ƙafa da suka halarci filin sun bayyana wannan gasar ta farko a matsayin nasara, tare da fatan cewa gasar ta Galadiman Dutse Cup za ta ci gaba da gudana shekara-shekara, wanda hakan zai sa a gano da kuma haɓaka baiwar matasa da kuma ƙarfafa sha'awar matasa a faɗin jihar Jigawa.
To daga wannan kuma za mu leƙa fagen wasanni tare da wakilinmu Mustapha Mai Darasu.
Angola ta doke Mali da maki 70-43 a wasan ƙarshe na wasan ƙwallon kwando, inda ta lashe kofin karon farko tun bayan shekarar 2013, duk da ba a yi wasa mafi kyau ba a gasar. Angola ta jagoranci tun farko har ƙarshe, tana da tazarar maki fiye da 20 a zagaye na uku, abin da ya sanya magoya bayanta yin rawa. Ƙungiyar ƙwallon hannu ta mata ta New Zealand ta samu matsaloli da rauni da kuma kurakuran riƙe ƙwallo a wasan, abin da ya sa suka rasa daidaito a farkon lokaci. Duk da haka, sun nuna ƙarfi wajen bugun ƙwallo daga tasha, inda Rennie ta ci ƙwallaye bakwai daga cikin takwas. Canada kuma ta fi yin amfani da bugun ƙwallo a fili fiye da Ingila da New Zealand. Ƙarshen labarun wasanni kenan daga Mustapha Maidarasu.
To a gaida Malam Mustapha da rahoton wasanni, sai kuma labaran ƙasashen waje tare da wakiliyarmu Farida Abba.
Madalla Hassan Rabiu Bello, ga labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Farida Abba zan gabatar. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump zai yi wani taro da takwararsa na Afirka ta Kudu domin tattaunawa akan batutuwa da za su ƙara inganta dangantaka tsakanin ƙasashen guda biyu. Wannan da sauran wasu labaran za su zo muku tare da Mubarak Abdullahi.
Taron da Donald Trump ya yi da sabon shugaban ƙasar Koriya ta Kudu ya nuna cewa a shirye yake ya sake haɗuwa da shugaban Koriya ta Arewa, Kim Jong-un. Trump ya nanata kyakkyawar alaƙa da ke tsakaninsu, inda ya bayyana cewa ya san Kim fiye da kowa. Shugaba Lee ya yaba wa Trump, yana mai kiransa mutum ɗaya tilo da zai iya magance rikicin yankin Koriya. Duk da cewa Yaƙin Koriya ya ƙare da tsagaita wuta tun a shekarar 1950, ba a taɓa sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya a hukumance ba, wanda ke nufin ƙasashen biyu har yanzu suna cikin yaƙi. Duk da haka, Tun bayan da Trump ya bar mulki, ɗabi'un Koriya ta Arewa sun canza. Kim ya ƙarfafa alaƙa da Rasha, inda ya ba da goyon baya ga yaƙin da take yi da Ukraine don samun taimako mai muhimmanci daga Kremlin. Haka kuma Koriya ta Arewa ta ƙi amincewa da tattaunawar yaƙi da makaman nukiliya, kuma tana hanzartar da shirinta na makamai, inda kwanan nan ta yi tir da atisayen soji na haɗin gwiwa tsakanin Amurka da Koriya ta Kudu, tana mai kiransa gwaji na mamayewa. Tun bayan da shugaban ƙasar Togo ya fara sabon wa'adinsa sama da watanni 3 ba tare da an naɗa sabuwar gwamnati ba, ba a naɗa sabbin ministoci ba bayan wani babban sauyi a tsarin mulki da ya soke zaɓen shugaban ƙasa kuma ya mayar da ƙasar izuwa tsarin majalisar dokoki. Masu suka, ciki har da 'yan adawa, sun bayyana wannan sauyi a matsayin karɓe mulki da kuma juyin mulkin hukumomi. Sun yi imani da cewa wannan wani yunƙuri ne da shugaban ƙasar, wanda iyalansa suka yi wa Togo mulki na tsawon shekaru 58, ya yi don ci gaba da mulki har abada, yayin da gwamnati mai barin gado ke ci gaba da gudanar da harkokin yau da kullum. Ana ƙara matsawa shugaban lamba don ya dawo da sabuwar majalisar ministoci. Wannan jinkiri ya haifar da takaici a tsakanin 'yan ƙasar, duk da cewa wasu jami'ai kamar ministan ƙwadago mai barin gado sun yi watsi da lamarin, suna mai nuni da wasu ƙasashe da suka fuskanci irin wannan jinkirin. Ƙarshen rahoton kenan.
To jama'a masu kallo, ƙarshen labaran ƙasashen ƙetare kenan. Hassan Rabiu, gare ka.
Ban gaida Farida da labaran ƙasashen waje. Da wannan kuma sai hasashen masana yanayi don ganin yadda gobe Laraba 27 ga watan Agusta za ta kasance. To madalla, duka duka iya abin da muke ɗauke nan da shi a cikin labaran namu na wannan dare, sai dai kamar kullum kada ku manta za ku iya bibiyar labaran namu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da kuma YouTube a kodayaushe kuma a lokacin da kuke buƙata. Sunana Hassan Rabi Bello, kwana lafiya.